Insha Allah, Borno ba zai koma hannun Boko Haram ba. Mutane kar su manta abin da ya faru a baya. Shekara 14 da ya wuce, ba za ka yi ka zanna Maiduguri haka ba. Yau ka ko'ina kana zuwa. La in shakartum la azidannakum, in ka gode Allah, Allah zai kara maka. Masifan nan daga Allah yake, kuma shi kaɗai ne zai yaye mana shi. Insha Allah, abin da masifan da mun gani na da ba za mu sake gani ba. Kuma mu tuna fa, abubuwan da ya sa kwanan nan abin da yana faruwa nan ba wani abu ba ne. Wata uku hudun nan ana yaki ne tsakanin yaranmu da sojojinmu da kuma Boko Haram da ISWAP. Ana yaki ne a Sambisa da Timbuktu. To yaran nan sun fita, hakan nan wannan abin ya faru. To alhamdulillah ala kulli halin, muna son mu ba tabbaci a mutanen Borno cewa gaba ɗaya, insha Allah, Borno ba za ta faɗi a hannun mutanen Boko Haram da ISWAP again ba. Kuma muna son tabbatar insha Allah har da daji. Mu muna roƙon su duk wayannan kuna ji maka ku mutane, in mutanen Borno ne ko a ina, ku bar abin da kuke yi wannan. In Allah ya shirya da su, alhamdulillah. In Allah ba zai shirya da su, sa Allah ya sa su halaka. Bayan nan, ina son samu daman nan in gode shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya amfani da wannan daman ya ba dubban kuɗi miliyoyi ma sojoji don saboda su ci gaba da yaƙin da suna yi a tafkin Chadi da kuma duk ko'ina Borno da North East a Nigeria. Allah ya saka mishi da alheri. Na mika godiya na Vice President musamman, ya zo ya wakilta President akan abubuwan da suke faru har da taimakawa da aka yi, da kuma sojoji manya fa, sojoji chief of defense staff, chief of army staff da makamantansu wanda suka zo don saboda su yi mana jaje kuma suka ɗauki matakai. Muna godiya musu da police da mutane mu duka. Dama jama'a, in siyasa ya kusa, muna ganin wayannan abubuwa.